Irin yadda ake zuwa ana neman tabarrukin fadan bege, yanzu ne za a nemi tabarrukin Shehu Dahiru Bauchi. Bala'in da zai faru da Najeriya kenan. Wannan bala'in ya fi bala'in kidnappers. Na rantse da Allah, bala'in da za a yi a Bauchi ya fi bala'in kidnappers in ba an ɗauki mataki ba. Kuma da ya a ɗauki mataki, domin su ma gwamnatin ba abin da ya dame su. Kun ga da aka bi kabarinsa, irin yadda aka yi raga fa ta kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka yi da ragan shi. To haka wani sun zo suna ta roƙo. Da zuba nake gani a bidiyo da safe, suna ta roƙon shi, ana ta roƙo da amin. Ba addu'a ake bai ba, roƙon shi ake yi. To ko Annabi Muhammad ka zo Madina ka roƙe shi, ka yi shirka. Shi sanya da kaji askarawa suna nan wurin, kana zuwa ka ce, "Yalla ya haji, ukhruj, yalla yalla," a kore ka, mutumin banza. Kana yake ce wallahi sai ka fita, in kai kuma su daure ka. Kabarin manzo Allah baka suka zo ka daga hannu ba, ba a daga hannu a roƙi, ba a daga hannu ma a yi manzo Allah addu'a. Kama roƙa manzo Allah ba a yadda ba. Kawai assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ballaghta risala, addaita al-amana wa nasahta al-umma, وجاهدت في الله حق جهاده حتى اتاك اليقين، وجزاك الله عنا خيرا. Shikenan sai ka ce assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Umar Faruk. Shikenan sai ka tafi. Ba a yadda ba kai haka, kana haka ba askari zai ce maka yalla, zai maka koran kaji wallahi Allah. To yanzu wannan abin ya dawo, abin da ake a Senegal zai dawo Najeriya. Ko kusan yanzu in ba Allah ya kiyaye mu Najeriya ba, sai ta fi Senegal zama bala'i. Yanzu za a shafe Inyas ne ba, Inyas za ga an shafe shi yanzu. Ina gaya muku, wannan shi ne za a zo ana bautar shi, domin 'ya'yan ba za su hana ba, domin kasuwanci ne kawai, tijaratan yawwa, kasuwanci za a zo. Ya ayyuha alladhina amanu, la wannan, ya ayyuha alladhina amanu wa qaddimu me cikin suratul Hadid, ya cikin suratul Hadid bai ba aya a ba shi ba Hadid. Ya ayyuha alladhina amanu, in ka zo wajen manzo, idan na je tumar rasul, na riga ku shiru, idan na je tumar rasul fa qaddimu, suratul Mujadala, fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. In kun zo za ku yi munajati da manzo Allah, ku gabatar da wani abu. Haka za ka karanta maka aya ba, sai mutum ya dukulo kuɗi ya kawo kabarin Shehu, a ce Allah sa albarka, ya je wajen sayyida da karanta mai diwani, shi ke ne tashi a sa mai albarka, a sa mai albarka ya tafi. Wannan bala'i ne wallahi, ina gaya muku wallahi. Kuma dama tun da ba Allah ne bai fito ya bayani ba, ko a ina ya mutu sai an yi wannan bautar, ko a ina ne ya mutu. Yadda ake zuwa Senegal ana zagayen Shehu a Senegal fa, da ake zuwa fa zagayen kabarin shi ake yi, akwai Madina, akwai Makka, har da Zanzan suna da shi. To su wa'annan in banda akwai malamai a Najeriya waɗanda suna difa'i akan sunna, suna tunkuɗewa, ana fito, ana fito, na fito, wallahi malam bala'i za a yi. Kuma ko yanzu Allah ne ya kiyaye. Yanzu ba an faɗa an ce wani fa ya fito fa har nan cikin Nufawan ku, sori Nufawa, wani ya yi fito bara ya ce wai inda akwai annabi, da nufin ce faɗa ba, inda akwai annabi bayan Annabi Muhammad sun da ɗaya rubuci ne. Wannan bala'i takadu samawati tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Wallahi malam, wannan bala'i ne. Ana gaya mutane falalansa ne cewa inda za a yi annabi kenan bai kai annabi amma ya kusa. Abin da ake sa a faɗa wa jahili kenan ba. Jahili abin da ake sa annabi cewa bai kai annabi amma ya kusa, dan dai babu annabi ne, inda akwai annabi da shine annabi. Kenan suna kunnan doki da annabi. Ana sa a faɗa maka da dan dai Allah ya hana annabta ne amma ya kai matsayin annabi. Wani ya faɗa a can nan ma ƙasar Nufa aka samu wani zai mana wannan fito mara a Niger State. Ya kamata Nufa ku yi to ku yaƙe shi da bakunan ba ku yarda da magana bai hito sai ya janye maganar nan. Lalle kam dan ƴan ƙauye suna ji da shi, yana da maridai, yana da mabiya, za su bi shi. Ai malam, Allah ya sauke. Za ku dai ku yi karatu shine kadai mafita. Kar ka yadda daga cin abinci sai neman abinci, daga cin abinci sai neman abinci, daga kwanciya da matarka shikenan sai haihuwa. Ba ruwanka da Allah ya ce Annabi ya ce, za ka yi mutuwar banza dan za ka yi addinin da ba shine addinin Annabi Muhammad da aka aiko maka ba. Saboda haka wallahi kowa ya fita to lokacin.
الله يعلم ما نشكو من